نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, lokacin da malam ya gabatar da ni irin yadda malam ya ɗan giɗaɗa, sai ni ji kamar ka in taso, ni ji kamar in yi zamana ba sai na taso ba, saboda kan mutane su yi tsammanin wani babban malami ne zai taso, su ga wani ɗan ƙaramin matashi irina ya hito. Duk da haka sai dai ni ce bari in yi ɗa'a ga shugabanni, sai ni daure haka nan ni taso. Kuma duk da haka, a cikin haka sai aka haɗa ni da alaramma wanda yake abokina ne, tare muka tashi wajen gwagwarmaya, kusan a lokaci guda muke yin har da ta alƙur'ani, sai aka kuma haɗa ni da shi aka ce shi ne alaramma na. Da ni zo sai yana ƙoƙarin ya ɗan wata aya, ina fito in tada shi kuma sai ya tada kanshi. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. A gaskiya gabanin in fara wa'azi sai na yi jinjina ga uwayenmu shugabannin izala, waɗanda ƙarƙashin wasu ce muke sha, a ƙarƙashinta ne an ka haihe mu, a ƙarƙashinta ne muka yi rayuwa har muka samu kanmu a wannan matsayi, wanda kuma koyaushe ba mu mantawa da su. Ga manya-manyan malamanmu nan a bayanmu, su Sheikh Abubakar Mai Idgami, wanda su suka karantar da mu tun muna secondary. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi, suka tarbiyyantar da mu, suka haska mana hanya ta inda za mu bi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon tsayawa akan hanyar nan da sun ka haska mana, ya ba mu ikon bin wannan hanyar wadda sun ka bi da mu. Ko yaushe idan an ka ce yi nasiha a cikin irin wannan, gabanin in ware maudu'i, ina son in ƙara tunatar da matasan izala. Matasan izala, ku sani cewa akwai jan aiki tare da ku. Iyayen nan namu sun aza mu akan wani tubali, sun haska mana wata hitila, kada mu yi ƙoƙarin kashe wannan hitilar. Mu yi ƙoƙari mu yi koyi da su wajen tafiyar da addini. A gaskiya yanzu idan muka duba, wasu daga cikin matasan izala sun fara sassaucewa game da abin da ya shafi wasu abubuwa waɗanda su ne asas. Idan ka ɗauki tauhidi, alhamdulillah, ana nan ana ta ƙoƙari. In ka zo wajen ɓangaren sallah, za ka ga wasu matasan limammai da ake sawa, sai haga sallar su ba daidai suke yin ta kamar yadda lattijawan nan namu suke mana sallah ba. Lokacin da aka yi wa'azi a Sokoto wata 2 ko 3 da na wuce, Lokacin sallar la'asar ya zo, sai aka gabatar mana da shugaban majalisar malamai ya ja mu sallah. Malam ya natsu yayi sallah wadda da a ce wani sahabi zai zo yayi sallah tare da shi, da ya tabbatar da cewa kai wannan zamanin kuma ana natsuwa a yi sallah irin haka. Ina fatan muna ganewa. Yau ma da aka sa malam ya jagorance mu sallah azhar da la'asar, liman sai ya natsu ya yi mana sallah azhar da la'asar. Da a ce wani matashi ne aka sa, kai da an duka da ya taso da ya koma. Kaga ba haka malamanmu na izala suka koya mana sallah ba tsakani da Allah. Saboda haka matasa mu gyara wannan taqabiqin, shi kanshi da'awa ne, shi kanshi da'awa ne taqabiqi. Shi sun kayi ya bambanta sallar ɗan bid'a da kuma sallar Ahlus sunna wal jama'a. Saboda haka mu riƙa yin taqabiqin nan, mu daina miƙewa muna son mu kashe hasken hitilar da sun ka haska mana. Kada mu karkace hanya, kada mu kashe hitila. Ɗan uwa, maudu'in da aka bani game da ciyarwa, musamman a cikin waɗannan kwanukan da muke ciki, waɗanda mai wa'azi na farko ya tattauno magunguna game da abin da ya shafi falalolinsu tun daga Alƙur'ani, ya fara kawo mana Alƙur'ani. Allah maɗan sarki ya yi rantsuwa da waɗannan kwanukan, ya kawo mana hadisi wanda yake hadisin Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min ayyamid dunya al'amalu salihu ahabbu ila Allah fiha min hadhihi al-ayyam al-ashr, ya'ani ashr dhul-hijja. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce babu wasu kwanakin duniya wanda aikin ƙwarai ya fi soyuwa ga Allah a yi a cikin waɗannan kwanakin duniya gabaki ɗaya daga waɗannan kwanukan guda 10 da muke cikinsu, waɗanda kwanaki 4 sun ka rage. Yau muna 6 ga wata ko? Sahabbai suka ce ya Rasulullah, walal jihadu fi sabilillah, shin ko jihadi a cikin ɗaukar kalmar Allah? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce walal jihadu fi sabilillah, ko da jihadi ne a cikin ɗaukar kalmar Allah. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya istithna, ya ce illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi wa lam yarji' min dhalika bi shay', face mutumin da ya fita da rayuwar shi da dukiyar shi. Malam ya ƙaro wani lafazi na abin da ya shafi wa ahlihi, ban samu akwai wani lafazi ingantacce wa ahlihi ba. Ku yi haƙuri da wannan gyaran da ni yi na cewa babu lafazin wa ahlihi, saboda wannan al'ada ce ta muhaddisun. Wanda suka karanci hadisi haka suke yi. Idan an kai ɗan wani kuskure na wani ɗan lafazi, aka kawo hadisin da bai inganta ba, a nan cikin taro suke gyara, ba su kiran mallamin gehe su mai gyara, inda yayi kuskuren nan nan ake yin gyaran. Wata rana Imam Al-Albani da Sheikh bin Baz da su Sheikh Abubakar Aljazairi rahimahullah duk sun rasu. Aljazairi mun tarar da shi yana ta karanta suwa, yana buɗe baki ba a ji sosai, muna zama a wajen shi amma dai ba a ji sosai. Aka ba mu tarihi ya shekara 60 tun kafin zuwan mu yana karanta suwa a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To lokacin da aka kira su taro sai Jazairi ya kwara magana rahimahullah, sai ya kawo wani hadisi bai inganta ba akan wata falala. Lokacin da aka ba Imam Al-Albani dama shi magana, sai ya ce wannan hadisin da Imam da Sheikh Abubakar Jazairi ya ka bai inganta ba. Mun gane saboda me? Saboda mutane su san cewa wannan baya da inganci. To wannan lafazin ya zo da lafazza da dama, amma dai wa ahlihi shine bai zo a cikin lafazin hadisin ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce face mutumin da ya fita bi nafsihi wa malihi, da rayuwa ta da dukiya ta, wa lam yarji min dalika bi shay, bai da komai ba daga wannan. Ɗan uwa, mafificin aiki wanda ya fi soyuwa ga Allah kamar yadda ya tabbata a cikin hadisul qudsi shine aikin da Allah Maɗaukakin sarki ya farlanta mana. Saboda haka mu fara kiyaye farilla a cikin wa'annan kwanukin, a cikin wa'annan kwanuka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisul qudsi yana cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ce, qala Allah ta'ala wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawa na ba zai nemi kusanci zuwa gare ni ba da wani abu mafi soyuwa gare ni daga abin da na farlanta mishi, daga abin da na farlanta mai.
Mu gyara sallolinmu. A yi kabbar harma kana cikin masallaci, can da sai an yi kiran sallah sannan ka zo masallaci, kila sai an tada, ba ka samun sahun gaba, yanzu ka zama kai ne gaba gaba. Ka zama ka kiyaye farilla, duk farillolinka ka kiyaye su. Ka yi nafilfili rawatib gabanin lokacin sallah yayi, ka kasance kai ne kake yin qabla zuhur raka'atayn ko arba, ka yi raka'atayn ko arba ba'da zuhur. Kafin sallar la'asar ka yi raka'a huɗu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa rahimallahu ra'an salla arba'an qabla al-asr. Allah ya rahama ga mutumin da yayi sallah raka'a huɗu gabanin sallar la'asar. To kai ƙoƙari kai raka'a biyu bayan magrib, ba'da al-isha kai raka'a biyu, kafin sallar asuba bayan fitowa alfijiri kai raka'a biyu. Ka kiyaye wa'annan nafilfilin, sannan ka kiyaye sallar farilla. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce Allah an sarki ya ce wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba. Bawana ba zai gushe ba yana neman kusanci zuwa gare ni da nafilfili har sai na so shi. Har zuwa ƙarshen hadisi, kamar yadda kun ka sani cewa wa idza ahabbtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih wa yadahu allati yabtishu biha wa rijluhu allati yamshi alaiha, aw kama qala Allah subhanahu wa ta'ala fi hadha alhadith al-qudusi. Bayan Allah, daga cikin ayyukan ƙwarai na gari babu kamar mutum ya ci da dukiya ta fi sabilillah, kamar yadda bayani ya gabata tun daga malamin harko, haka nan ma Malam Abubakar da ya zo ya ƙara jaddada mana wannan infaq, mutum ya ci da dukiya ta fi sabilillah. Wannan yana daga cikin siffofi na 'yan aljanna wanda Allah maɗaukakin sarki yake ce mana wasari'u ila magfiratin.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Kawo mana.
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
Allah maɗaukacin sarki yana jan hankalinmu ga baki ɗai musulmi a cikin sarki sai ya giɗaɗa aljannat, ya ce wa jannatin arduha samawati wal ard, da wata irin aljanna wadda girmanta girman sammai da ƙasai. Wannan shi malaman balaga suke ce mata tashbihul baligh. Sai aka shafe abin da ya shafi a adatu tashbih, sai aka kawo tashbihin mubasharatan, sai aka ce wa jannatin arduha samawati wal ard, da aljanna wadda girman ta girman sammai bakwai da ƙasai bakwai. Uiddat lil muttaqin, an tanade ta saboda masu jin tsoron Allah. Kajiwa sai Allah an sarki ce alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i, su ne wa'annan siffofin su wa'anda an ka tanadi aljannan nan akan su, su ne masu ci da dukiyarsu fis sarra'i a lokacin sarari, kamar da malam ya sa aka kawo aya, Malam Abubakar, cewa Allah an sarki ya ce liyunfiq zu sa'atin min sa'ati, ma'abuta yalwa su ciyar da yalwarsu, wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah, shi ko wanda an ka tauye mai arziki ne ya ciyar da abin da Allah ya bashi. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Allah bai kallafa ma wata rayuwa sai abin da ya bata. To a nan sai Allah masarki ya ce suna ci da dukiyarsu fissar ra'i a cikin sarari, in suna da yalwa za su ci da wadda ra'i lokacin ma da suke cikin kunci suna ci da dukiya. Kun san ko da baddami idan rashin lafiya ma ta same su ci da dukiya suka yi, domin hadisin da ya tabbata a cikin Sunan Abi Dawud, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa dawu mardakum bis sadaqa, ku neman ma waɗanda suke ba su da lafiya daga cikin ku, ku neman musu magani da sadaka, ku neman musu waraka da sadaka. Ku riƙa yin sadaka, kuna ba da sadaka da niyya Allah ya warkar da marar lafiya ɗina, ko Allah ya warkar da ni, saboda muhimmancin sadaka. Kenan sadaka Waɗanda suke yin ta, ci da dukiya masu yin ta su ne waɗanda siffofinsu an talici aljanna a kansu. ‘Yan uwa, ga mai gabatarwa ya taso. Abin da nake cewa daga ƙarshe, ku ba da fatun layyunku saboda Allah, ku ci da dukiyoyinku saboda Allah, ba za ku taɓa yin hasara ba. Kuma ci da dukiya ɗin nan shi zai ƙara sa ku ku zama kuna da siffa ‘yan aljanna. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar, Allahu akbar. To alhamdulillah, ni dai ba zan ce komai ba. Malam ya ce almajiri ne shi, amma yanzu mun gano malami ne shi. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Kafin mu ci gaba, ana kiran karamar hukumar Tambuwal da Kebbe da Tureta su zo su ga.